Masu kallo da sauraron wannan gidan talabijin mai albarka na Sunna TV, Assalamu alaikum. Barka da arzikin sake kasancewa tare da mu ta cikin wannan shiri na Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare, wadda a kullum fatanmu shine mu bibiyi al'amuran da suke faruwa a duniya, ƙasa da inda muke, domin mu shawo kan matsalolin, a samu mafita domin a samu gyaruwan al'umma baki ɗaya. Kamar kullum, sunana Salamatu Labaran, za mu kasance tare da malamarmu wadda ita ce ta yau, ita ce ta gobe, Malama Juwairiya Usman. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To Barka da arzikin kasancewa tare da mu a yau.
Alhamdulillah.
To kamar dai kullum masu sauraro, kamar yadda kuke bibiyan wannan shiri, shirin yana bibiyan al'amura ne wadda suke wakana a cikin al'umma baki ɗaya, wadda kuma kullum al'amura sai ci gaba da faruwa suke yi a cikin al'umma a tsakaninmu. In za mu iya tuna malama, kafin azumin watan Ramadan, ƙungiyoyin mata daban-daban sun yi ƙoƙari wajen yin tarurruka, bibiyan malamai da sauran abubuwa domin ganin cewa an yi addu'o'i, an yi abin da ya dace domin a kawar da matsaloli da suke fuskantar al'ummarmu na tarbiyya, musamman ma tsakanin matasan baki ɗaya. To kuma gashi bayan kuma watan Ramadan, a kwana-kwanan nan za mu iya cewa abubuwa da dama suna ci gaba da kasancewa wadda kuma ba abubuwa ba ne na jin daɗi ko mu ce masu daɗi a tsakaninmu. A batun nan na shaye-shaye, wadda kuma shi ne ma ya fi tasiri ko mu ce ya fi ɗaga hankalin al'umma, wadda shi yake haddasa wato afkuwa ko mu ce yin wasu abubuwa da ba su dace ba a tsakanin matasa. Domin kin san idan aka ce yau mutum ya sha abin shaye-shaye na maye, zai kai shi ga yin abubuwa da ba za a iya ƙirga su ba. A kwana-kwanan nan ne malama muka samu labarin wani ko mu ce wani bidiyo wanda yake ta yawo yanzu, wato sako hoto ne mai abin nan, bidiyo mai motsi wadda yake ta watsuwa a tsakanin kafafe na sadarwa, wadda wani bawan Allah ne wadda muka samu labarin yana ɗaukan 15,000 yana bayarwa ga mahaifiyarsa, wadda kuma ita ta kai koke ne domin a ce wata ce a isar da shi a yaɗa shi ga al'umma, wadda kuma sai shi ma'aikacin ya yi hangen nesa, ya tunani, ya ce wannan abin bai kamata a yaɗa shi ba, ya kira shi wannan ɗanata domin a yi zama na sulhu, a gano menene ya samar da wannan matsala. Sannan ko bayan wannan malama, akwai kuma wadda za mu iya cewa a makon da ya gabata ko mu ce a kwanaki da suka gabata, mun samu wani matashi wadda ya kashe mahaifiyarsa. To shin malama, bayan waɗannan addu'o'i da aka yi, bayan kuma dukkanin abubuwan da ake yi, za mu iya cewa me ya haddasa irin waɗannan matsaloli a tsakanin matasa? In mun duba dai wancan yaron mahaifiyarsa ce, a dubi girma irin na uwa, amma an ce ya kashe ta. Sannan kuma ga wancan kuma shi ma abin da yake yi, wadda al'umma su a mahangansu suna ganin cewa abu ne wadda bai dace ba, don maganganu daban-daban ma, wasu suna zagi, wasu suna ce me mahaifiyarka ce har zaka ajiye ta baka mata abin da ya dace ba. Me kike ganin ya ja wannan abu? Sannan kuma menene mafita kan wannan batun?
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Godiya tabbata ga Allah mai kowa mai komai, sarkin adalci, sarkin da babu wani sarki sai shi, alamul ghaib wa shahada falil lima yurid, da ya sake kaddara saduwar mu a wannan tasha mai tarin albarka, watan Sunna TV, leka gidan kowa. Muna ƙara godiya da masu ruwa da tsaki a cikin wannan tasha, wayanda suke ƙoƙari akan kyamarori, wayanda suke can suke editing, suke ayyuka, injiniyoyi da suke can Abuja. Allah ya sassaka da alkhairi, da al'umma masu kallo wayanda suke bibiyar mu ko da yaushe, suna gaya mana abin da muka yi daidai da wanda ba mu yi daidai ba. Allah ya sassaka da alkhairi. Mu sani ce mu dai ajizai ne, anti Sala, tara ne ba mu cika 10 ba, amma kamar yadda Salamatu Labaran ta faɗa ne, wannan program din dama program ne na duba lungu-lungu, sako-sako, mu ga menene yake faruwa al'umma kuma ta ayana za a gyara. Wannan shine kamar da kika yi magana, an yi gangami ƙwarai da gaske, ƙungiyoyin mata sun yi gangami akan matsala na tarbiyyar 'ya'ya, musamman shaye-shaye. Idan muka duba muka gani, shaye-shaye ya riga ya zama ruwan dare gama duniya, wanda idan kika lura yau da gobe malamai na magana a kai, iyaye na magana a kai, Wanda suke da hannu da shuni a gwamnati suna magana akai.
Ƙwarai da gaske.
Shaye-shaye zama abin da ya dama. To wannan yasa aka yi gangami domin neman mafita a cikin wannan, wanda ba kafin Ramadan ba ma, Anti Salamatu, har a cikin Ramadan an bi majalisi daban-daban daban-daban, wanda ana tambayan mata in aka same su a majalisi menene shawarar su, tunda mun sani cewa mu iyaye ne mata, sa'annan kuma mun san ragamar tarbiyya mai kaso mai dama da mai dama yana hannun mu mata.
Tana hannunmu ne, ƙwarai da gaske.
Yawwa, don haka to tunda wannan abin ya shafe mu ne, 'ya'yanmu ne, ta yaya za mu yi mu fito da wannan abin da yake faruwa? Shine so tarin yawa ba wani abu ba ne, tarbiyyar mu ne da muka canza akalan tarbiyya. Mun canza akalan tarbiyya daga tarbiyyar da aka sani wanda muka saba. Muna mantawa kullu yaumin cewa lalle dukiyoyinku da 'ya'yanku fitina ne.
Tana hannunmu. Haƙiƙa.
Wannan Allah ya riga ya gaya mana fitina ne. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam, bana mantawa, yana huɗuba akan mumbari, sai ga Hassan da Usaini sun yanko hanya suna zuwa suna ta tangal-tangal, za su faɗi a hanya, za su faɗi. Yana huɗuba ne akan mumbari, amma sai da ya bar wannan huɗuban ya sauko, ya sauko, ya tafi ya je kama su, ya dawo ya ce lalle Allah ya yi gaskiya, innamal amwalukum wa auladukum, ya ce fitna, lalle ƴaƴanku, dukiyoyinku da ƴaƴanku, ya ce fitina ne. Wanda ya kamata mu sani. So wayannan ƴaƴa da muka haifa muna da kaso a cikinsu, suna da kaso a cikinmu.
Haka ne.
Kason da muke da su a cikinsu shine za mu tsufa, za su zo su ne wanda za su riƙe al'umma. Wayannan 'ya'ya da muke magana su ne wayanda za su zo su zama shugabanni, su zama malamai, su zama duk wani abin da za a alfahari da shi. Domin nan lokaci kaɗan, Anti Salama, za a zo a gama ni da ke muna wannan program ɗin, ba zai yi ba.
Gaskiya ne.
Ko ba mu kwanta dama ba, tsufa ba zai bar mu ba, saboda ba za a ji muryan ba ma.
Wata rana. Ƙwarai da gaske.
Mu zo a ce yau muna wannan program, ba zai yi ba.
Haka ne.
Sai 'ya'yanmu da jikokinmu su ne za su zo su takin wannan ragamar. Idan yau ba su zama mutanen kirki sun zo sun ɗauki wannan ragamar ba, tabbas mun san akwai matsala.
To ta yaya za a yi? Gaskiya ne.
To gaskiyan al'amari, idan kika duba yanzu zaki samu da cikin Ramadana 'ya'yanmu musulmai wanda aka haife su a cikin musulunci, 'ya'yanmu zaki ga gaba da baya, sai ki samu mutane a ce mutum 100 sun fito kan hanya, su fito kan hanya, wa'annan 'ya'yan suna tafiya suna sara suka, a ce za su fito su yi sharan titi.
Gaba da baya. Gaskiya ne.
Kuma abin da yake ba mu tsoro shine a cikin wannan al'amari da muke faɗa, a ƙasan da muke ƙasa, yanki da muke, yanki ne na musulmai, yanki ne na Hausa Fulani, wanda akwai gwamnati a ciki, wanda gwamnatin nan akwai musulmai a ciki, akwai malamai, wanda mun ce muna da 'yan drugs, mun ce akwai 'yan drugs, 'yan NDLEA suna nan, mun ce akwai 'yan sanda, mun ce akwai wannan.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Sa'an nan lungu lungu in kika je zaki je ki samu akwai mutanen da suke kawo kwayan nan su zo su siyar, suna nan. To wayannan 'ya'yan idan suka fito kan titi, Anti Sala, suka fito kan titi mutum 100 da ran da za su yi shara, sun kashe mata da ciki, sun kashe 'ya'ya da ƙanana, sun yanke hannun mutane, ga tsofi, ga waye.
Ai shi ne babban matsalar ma. Ga tsofi. Ƙwarai da gaske.
Idan suka fito kuma su yanke hanya, su kama hanya, su yi abin da suka dama, ba abin da za mu so.
Ba abin da za a iya musu. To shin ina gwamnati, ina jami'an tsaronmu, ina malamanmu, ina kuma masu sarautun gargajiyanmu?
Shine abin tambayan. Wannan shine abin da kulli yaumi muke tambaya. Yanzu tsakani da Allah, idan muka ce za mu bar wa'annan 'ya'yan, su ne 'ya'yan da za su zo mu kwanta mu mutu su mana addu'a?
Ta ina?
Wa'annan su ne wa'anda za su zo su zame mana shugabannin ƙasa, gwamna da waye waye, su za su zame mana?
Ta ina? Ta ina?
Yau idan muka waye gari muka ce to irin wa'annan 'ya'yan da tarbiyyar da muke ba su yanzu, an sala, tsakani da Allah, wannan irin tarbiyyar da muke bayarwa, kina son 'ya'yanki, ina son 'ya'yana, ba mu zo mun ce komai ba.
To.
Da wannan nake so, shi yasa nake so wannan ɗan lokaci da kika yi kamar na wayannan na batun wannan mutumin wanda ya kashe mahaifiyarsa da wannan yake bata kuɗi.
Batun wanda ya kashe mahaifiyarsa da wanda yake bata kuɗi, bata 15,000.
To abin da ya faru shine mun sani dai wani journalist ne da ya fito da wannan labarin, tunda shi ne yayi a Freedom Radio a can.
Ƙwarai da gaske, haka ne.
To amma mutane sai suka zo a yi tsokaci akai, a yi tsokaci akai, ana ta bibiya a san menene, tunda program ɗinmu kamar yadda aka saba program ne wanda yake taɓo lungu-lungu, sako-sako na rayuwa.
Ba a san menene ainihin maƙasudin abun ba.
Now abin da za mu duba shine shi wannan bawan Allah an ta zo ne tukunna gidan rediyon. Ta zo gidan rediyon ne tukunnan, Anti Salamatu, ta ce a yi announcing cewa ɗanta yana bata 15,000 naira, wanda kuɗin ya kasa mata, ya canza akalansa zuwa wane ne, zuwa maman matan shi.
Ainihin yawwa, 'yan uwan matan shi.
Yan uwan matan shi.
To abin ma ni da ya ban mamaki, malama, da ta ce a je a yaɗa, shin ta mance abin da ta yi ne a baya? Ba ta yi waiwaye ba ko?
A ba magana ma, ai za mu zo kan wannan tukunnan, ai duk duka wannan tukunna ba a sani ba tukunna. Now ita wannan mata da ta zo tukunna, ai dukkan duniya lokacin ba san me ba ne.
Ba san menene ba, gaskiya ne.
Allah ya saka ma wannan dan jarida, Allah ya biya shi da gidan aljanna. Don da bai yi wannan azancin ba, da kawai labarin aka kai.
Amin ya Allah.
Kin gane? Shi yasa ko bincike yana da kyau a cikin musulunci, ko ba ka ba?
Ai shi yasa za ki ga duk abin da za a ɗauka aka ce kar a ɗauki labarin da baya da Ainihin asali.
Asali. A yaɗa.
Aka ce doka ne ma, kin ga a ɓangaren aikin jarida, kar a ɗauki abin da ake cewa fake news ɗin nan a yaɗa shi, saboda zai iya jawo matsalolin da ba za a iya samu abin nan ya za a samu mafita a kan shi ba.
Madalla. Yawa, to yanzu kin ga shi wannan journalist din, muna ta ƙara godiya, Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin ya Allah.
To kin ga shi da aka kawo masa wannan, da wani ne kawai labari ne sai ya shiga media kawai sai ya yada ta, bai yada ba.
Kin gani?
Bai yada ba, sai ya ce to bari ya zaunar da, tunda matsala ne na gida, da uwa ne da ɗa, shi ma bari ya samu lada.
Ƙwarewan kenan.
Ya aika aka je aka ɗauko ta, matan ta zo, ya aika aka ɗauko ɗa, ya ce to tunda ita ne ta faɗa da kanta, bari ya buɗa. Da farko da ya tashi buɗawa, sai ya ce shi dai ya wayi gari ya san maman shi tana auren baban shi, amma kuma tana da wani farka daban a waje, yana dating ɗinta, yana ajiye ta a waje. Baban shi ya zo ya samu karayar arziki. Bayan baban shi ya zo ya samu karayar arziki, sai maman ta haɗa baki da wanda yake neman ta tunda mai kuɗi ne, ta ce a bashi bashi. Aka ɗauki bashi aka bashi. Ya riƙa bibiya cewa dole dole tunda an ɗauki bashi an bashi, dole dole ya biya shi. Ya ziga shi, ya je ya ɗauko kuɗin bashin nan, bashi da kuɗin bashin, ta haɗa baki da shi aka kai shi prison.
Kai shi kulle shi kuma.
Aka kai mijinta prison. Ta bi shi prison, ta gaggaya masa maganganu, ta yi waye waye, har aka zo aka fitar da shi. Yaron da yake ba da labari ya ce shi ta aika ya je ya siyo maganin bera ya sa wa mahaifin, ta zo ta sa wa abin tsoro.
Tsoro ne fa. Wallahi
Ta sa wa mahaifinsa ya ci, ta ce, ya ce yana kallo mahaifinsa yana shure-shure ya kwanta ya mutu.
Har ya
Ba shine abin tsoron ba, Anti Sala. Ta kuma bar 'ya'yan ta kuma bar 'ya'yan, ta kama hanya ta tafi Lagos ta bar su.
Ta bar su a
To yanzu ya kamata mu duba wani abu mu gani. Abin da ya kamata mu duba shine muna magana tarbiyyar 'ya'ya.
Da gaske.
Idan da a ce tarbiyya danginsa ne kawai za su yi, ina 'yan uwan babansa?
Kin gani.
Ina 'yan uwan mamansa suke? Idan tarbiyya kawai su ne za su yi wannan tarbiyyan, kin ga ba sa nan. Abin da ya yi shine makocinsa da suka zauna tare, ya ɗauke su, ya koya musu kasuwanci, ya yi tarbiyyarsu, 'ya'yan nan guda uku suka zama mutane.
Suka zama mutanen kirki,
Suka zama mutane. To yanzu a cikin wannan mutanen, shi bai ce ba danginsu ba ne, bai ce 'ya'yan ba nashi ba ne, bai ce wannan kuɗin da ake zai spend ɗinsu asara zai yi ba, bai kau da kai ba, domin ya san idan ya kau da kai wa'annan yara suka zo suka lalace, al'umma ce ta lalace.
Kuma za su shafi nashi saboda suna tare da su.
Nashi, good.
Kwarai da gaske.
Kuma bai san cewa a rayuwa ko nashi za su albarkace shi, za su amfani shi ko ba za su amfani shi ba.
Abinda muke mantawa kenan kullum a cikin rayuwa baki ɗaya.
Wannan dalilin yawa To wannan dalilin yasa ya riƙe 'ya'yan har suka zo wannan level din. Now da suka zo wannan level din, ita kuma da ta zo yau, da ba din an yi wa 'ya'yan tarbiyya ne, yadda wannan ɗayan ya kashe uwarsa haka zai kashe ta.
Kwarai da gaske.
Domin ya tabbatar da cewa ta kashe mahaifinsa, shi shaida ne. Ko ba komai ya san yadda zai biya kuɗi, tun da ya yi kuɗi ya san yadda zai biya kuɗi a tura a je a kashe ta.
Kwarai da gaske.
Bai yi wannan ba. A hakan ya tuna cewa akwai hakkin uwa, ya ɗauki kuɗi ya sake bayarwa a je wannan matan yana ba ta 15,000 ko don hakkin, duk da abin yana masa ciwo, amma bai isa ya canza wa tuwo suna ba, mahaifiyarsa ne cikin haka ya still.
Ita ce mahaifiyarsa, ba
To a nan abin da nake so mu faɗa shine mu gane shine tarbiyyar nan kulli yaumin muna gani kamar tarbiyyar nan na mutum ɗaya ne wanda muka saba.
A'a.
Yanzu ki duba ki gani, idan a gida ne ana da kishiyoyi, misali ni yanzu kina da kishiyoyi, sai a zo 'ya'yana 'ya'yana ne, 'ya'yanki 'ya'yanki ne.
Haka yanzu ake tafiya, malama.
Mun zo mun dawo Malamai a makaranta yanzu ba su da kima.
Ƙwarai.
Malaman addini, malaman zamani ba su da kima, ba su da daraja, ba su da kima.
Dukka babu. Mahaifiya ce za ta je makaranta wajen an yi ma ɗanta tarbiyya, ta je ta samu malami ta ci masa mutunci.
Makota Akwai wanda take shaƙe shara kai su police station.
Yawwa, Makwabta kuma shi ma baka isa kai ma ɗan makwabcinka magana Wanda a da kuma ba haka tarbiyya
Baka isa ba. Baka isa ba, baki isa ba. To kin ga yanzu a irin wannan gabaki da duk da ake kai komo a cikin wannan lamari da ake ciki now, da ya wannan yaro da ba masa tarbiyya ba, da mun kai ga wannan ba.
Kin gani?
Da ba mu kai ga wannan ba.
Wani ya ce shi ko 15,000 ɗin ma shi ba zai bayar ba. Ya ce wala ko da mahaifiyarsa ce ba zai ba da wannan kuɗin ba, saboda ba zai taɓa manta da abu ba. Ta kashe masa mahaifinsa, wadda shi ma jigo ne na tarbiyyansa, ta hana wannan. Wadda kuma kin ga matsala ne babba ba ƙarami
Shi yasa na faɗa baki ji yawwa, baki ji abin da na faɗa ba. Magana ɗaya na faɗa. Abin da na faɗa shine yau inda ba a ɗauke shi an tarbikin san dai dole ya zama ɗan iska. Zai je ne ya zama watakila shi ma ɗan shaye-shayen. Zai je ne shi kuma ya zo mazo watakila shi ma daba yake kwana, kuma wannan abin yana bibiyan sa a rai.
Kwarai da gaske.
Idan ku ya shiga shaye-shaye, kin san imani zai fita daga rayuwarsa. Idan ku imani, wallahi 15,000 ba za ta samu ba. Amma da yake batta da godiyan Allah, ta ma manta kwata-kwata cewa ta taɓa yin wannan, ba ta goya yaro Ba bata san yadda yayi rayuwa ba, amma ta zo don abin duniya tana nema a claiming.
Gaskiya ne.
Da tana son 'ya'yanta, ai ba za ta so a uwa dai da inda take son 'ya'yanta, in ba dai dan wani irin hali da take da shi ba, ba za ta zo ta yaɗa ɗanta a duniya cewa ya ɗauki naira 15,000 ne ya bata ba, tana ɗauka yana wulaƙanta ta.
Kin gani? Ƙwarai.
Yau da makocin nan bai ɗauka ya haka ba, kuma wannan makocin fa da take zagi, barin faɗa miki, take cewa ya koma dangin matan shi, shi yaron ya koma dangin matan shi, shine wanda ya ɗauki yarsa kuma ya bashi.
Matar shi haka.
Duk duniya ki duba in Anti Sala, wa'annan iyayen shi su ne iyayensa, su ne iyayensa, komai su ne.
Komi nashi ma fa su ne. Komai wallahi.
Amma ita kuma saboda son ɗan bai dame ta ba, ba wai ɗan ne ya dame ta ba, abin duniya ne ya dame ta, tunda dama akan abin duniya ta kashe mahaifinsa saboda shiga bariki. To amma ina da tambaya a nan, ni ina da ja wannan labari. Kin san abin da yasa nake da shi? Wataƙila rayuwa fa yana da wani irin reshe da ba za ki gane ba.
Haka ne gaskiya.
Wataƙila shi ma ya jarabtu da matan ne. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke ce mana mu yi bincike kafin a yi aure, mace ita ne jigon gida. Wataƙila shi ma bai yi binciken ba.
Ƙwarai da gaske.
Bai yi binciken ba lokacin. Watakila in za a gaya maka cewa mata kaza ne, mata kaza ne, mata kaza ne, ba za ka yi ba.
Ba mamaki ya bi kyau ne, bai bi abin da ya kamata ba.
Yana nufin madalla ya bi kyau ko ya bi wani abu, ya je ya auro ta, ta zo ta zama masa damuwa.
Bai san ko a'a bai duba addini ba wadda shine mafi a'ala ma ake so.
Ko ba ka ba? Mace ne za ta nema maka bashi, ita ina ne za ta samo bashin da za ta baka? Mace ne za ta nemo maka bashi?
Ina, ina.
Mace ne za ta nemo maka bashi? Ai wannan ka nuna mata cewa ka bata wuka, ka bata nama, ta yi duk abin da ta ga dama kenan da kai. Ko ba ka ba ne?
Ƙwarai.
So shi ma kuma a duba irin wannan cycle din, kuma wanda ba shi kaɗai ba ne marigayi da irin wannan, akwai mutane da yawa da suke da irin wannan halin.
Akwai su da dama waɗanda ma suka fi wannan ma.
Madalla, za ki zo ki samu wani akan yanayin nan. Kuma ni abin da na faɗa, watakila lokacin da yake da kuɗin bai kula danginsa ba, shi ma bai duba danginsa ba, bai in ba haka ba, ta yaya za a yi a ce makoci ne zai riƙe 'ya'yanku?
Eh shine. Kawai matar ya sa a gaba kawai, ba wani abun nan.
Su ina suke? Watakila lokacin ba su da access to gidan. Guda nawa aka yi? Iyaye za ki ga ba za su iya shigowa gidan ba, dangi ba za su iya shigowa gidan ba, saboda daga ita sai shi sai 'ya'yanta, daga ita sai shi sai 'ya'yanta.
Daga ita sai shi kawai shi kenan, ba kowa naka. Ƙwarai.
An wayi gari 'ya'yan mata abandon ɗinsu, ta kama hanya ta tafi.
Shine.
Ana cikin wannan, Anti Sala, ana kai komo, sai aka wayi gari ga wani shi ma ya je ya kashe uwarsa, ya kashe mahaifiyarsa.
Ya kashe mahaifiyarsa shi ma, ƙwarai da gaske.
Na abin tambaya nan, ni kullum abin da nake faɗa, ha ha
Abun azimin ne fa gaskiya, ba ƙaramin abu ba ne. To tarbiyyar mu yaya aka yi ne? To ba me za mu ce ne, ba mu san dai yaya ba ne yanayin tarbiyyar mu dai a yau ɗin nan gaskiya.
to tarbiyyar mu, yanda aka yi a tarbiyyar mu, magana ce guda ɗaya, magana ce guda ɗaya. Tarbiyyar 'ya'ya na farawa daga kan aure. Kulli yaumin muna faɗa, dole mu yarda da wannan, tunda Allah da kansa ya ce 'ya'ya da dukiyar nan fitina ne.
Rashin. Ƙwarai.
Dole mu sani cewa akwai alkhairin su kuma akwai sharrin su a rayuwa. Idan har ba mu bi da su targamar mun ja ragamar ta yadda za su zama alkhairi ba, to tabbas za mu zo mu kuka da kanmu a rayuwa.
Haka ne.
Za mu kuka da kanmu. To wannan kuka da kanmu kuma da za mu yi shine za ki zo 'ya'yanka suna nan, watakila baka karanta da su abin da za a yi ba. Yanzu shaye-shaye ko ina ya zama yadda ake, ba maza ba mata ba yara ba kowa ana nan.
Ba fa maza ba mata, ni abin tsoron ma kenan gaskiya. Dukka wai in rai ya ɓaci wasu ya ce ki ɗan kora wai saboda ki samu sanyi.
Ko ba ka ba ne? Wai a kora, wai a kora, ko ba ka ba ne?
To ina fa samun sanyi a nan?
To gaskiyan al'amari, ni gaskiyan al'amari, dole mu ja kunnen hukuma. Idan dai har an ce kina tafiya a titi, kina tafiya a titi, za a je ki ga yaro, NDLEA za su tare ko a hanya, za su fito su zo su yi checking din ƙwaya, ga ƴaƴan ƙwaya a gari. In an san yaro yana shan ƙwaya, a kama shi mana.
Shine abun mamakin da.
Ina yake siyan kwayan? A je a ga wanda ake sayarwa a kama. Ko ba ka ba ne? Wa'annan ƴaƴa da za a ji yau, misali kaman Kano, ƴan karota nan yawanci zaki samu ƴan shaye-shaye ne. Haka aka yi amfani da wannan daman aka zama da su mutanen kirki. Yau da yake sun zo sun samu sun fara mallakan hankalinsu, wannan abun an ajiye.
Ƙwarai da gaske.
Na a cikin wannan yanayi da ake tafiya haka, wa'annan yaran da suke lalacewa, me za a taimake su? Me za a taimake su?
Gaskiya ne.
Saboda ana amfani da sunan siyasa. In siyasa ta zo sai amfani da su, ko kuma idan an zo wani tashin hankali an tasala sai amfani da su a cutar da rayuwar mutane, sai a amfani da su.
Wato kawai ba a tunanin su ne ƙashin bayan ci gaban kowace al'umma. Wato wani abu kuma malama da yake jawo wannan al'amari, ko mu ce gyaran al'amarin ya jawo da shi baya, shine akwai na iyaye.
Na'am.
A yawancin lokuta za ki ga mahaifiya, musamman ma mahaifiya, in an ce mata ɗanta yana shaye-shaye, ya yi wani laifi, sai ki ga an ce ƙage ake masa ko sharri ne. To shin ta yaya za mu yi mu samo mafita akan wannan matsalan ko?
To kage ko shari'a tun daga mahaifin ma.
To.
Tun daga mahaifin a gida. Kullu yau ina faɗa akwai dalilin da yasa hakan yake faruwa. Idan dai maza ba za su tsaya akan turba na tsayuwa akan kafansu a matsayinsu na maza ba, dole a samu irin wannan.
Ta sake ragamar komi wa mace, kuma ita kaɗai ba za ta iya ba gaskiya.
Mawa ita ne za ta ciyar da yara, ta shayar da su, ta yi maganar kuɗin makaranta.
Ƙwarai.
Saboda haka kai uba baka isa ka yi magana akan yayanka ba, baka isa ba.
Shine.
Ita kuma tana gani kamar tunda ita take komi, ba wanda ya isa ya dura ya nuna ma ɗanta yatsa a kai.
To abun ko ba za ta iya yi ita kaɗai ba.
Ba isa nuna ma ɗanta yatsa ba. To yanzu wannan da ya je kashe mahaifiyarsa, kin ji abin da ya faɗa, ba ma a gaban mahaifiyan yake ba, yana wani magana, ɗan sandan na masa interview, yana wani magana, a'a an je dama Ana bani maganin mayu, dama mayu sun ce kaza, dama mayu sun ce kaza.
Kin ga wani abu ne wadda kwata-kwata eh mana.
Wannan ya nuna miki irin tarbiyyar gidan ma tukunna. Ya nuna miki irin tarbiyyar gidan wanda za a ce a wannan ya maka abu ne, wannan ya maka abu, ya maka abu.
Kin ga ba a yarda da ƙaddaran Allah ba, ba a ɗora shi akan tauhidi ba, ballantana a je ga cewa in an maka abu ka koma ga Allah ka yi tawassuli da sauran abubuwa wadda ya dace domin ka samu mafita ba.
Yana magana yawwa, babu, babu,
Kin ga ba a samu wannan tarbiyyan ba.
Babu tarbiyyar.
To dole a samu matsala a ciki irin waɗannan tarbiyya na gidaje.
To kin ga in a tarbiyyar yanzu yau mun waye gari, idan muka waye gari ƴaƴanmu ba koya musu sanin Allah da sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba.
Sallah.
Idan aka zo muka kauda wannan, yanzu misali wannan bawan Allah da ya je sami a Sayyidina Umar lokacin ya je kai karan ɗansa, ya faɗa ya ce ɗansa baya masa biyayya, ɗansa na masa kaza, ɗansa na masa kaza. Sayyidina Umar ya sa a je a kawo ɗan. Lokacin da aka je aka kawo ɗan ya zo gabansa, sai ya ce masa yana so ya tambaya. Ya ce ɗan kenan, ya ce yana so ya tambaya, iyaye ne kawai suke da hakki akan ƴaƴa ko ƴaƴa ma suna da hakki akan iyaye? Buɗan bakin Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yadda, sai ce ƴaƴa ma suna da hakki akan iyayen da iyaye ma suke da hakki akan su.
Amin.
Sai ce to menene hakkin ƴaƴa kan iyayensu? Sai ce su sama musu uwa ta gari, su sa musu suna na gari, su kuma karantar da su addini.
Suna ma yana tasiri.
Kiga yana tasiri, kiga su karantar da su addini. Sai ya ce to ko ɗaya babansa bai masa ba, ya sama masa mahaifiya ba majusiya, ya ce baiwa, ba majusiya baiwa ita ce mahaifiyarsa. Ya ce ya ɗauko wani tsunan mummunan tsuntsu ya maka masa. Ya ce tun da yake bai taɓa karantar da shi abin addini ko guda ɗaya ba, kuma wannan yaron shine zai karantar da al'umma.
A kin ga akwai matsala ta ina?
Yau mun waye gari, idan kika duba kika duba kika san yadda muka waye gari yau, yau mun waye gari ƴaƴanmu mun ce soyayya ne, ba za mu koya musu riƙe kai ba, wanki ƴaƴanmu ba su iya ba, guga ba su iya ba, shara ba su iya ba, gaida mutane ba su iya ba.
Ko sai dai a musu su zubar. Babu.
Kina zaune a wannan duniya masifa na wayan nan, sai su zo su zauna suna fama, kuma baki sani ba duk connection a wayan nan babu abin da ba a connecting a waya, babu abu a connecting a waya.
Duk ba abun da babu, ba abun da babu ƙwarai da gaske.
Masu kallo da sauraron mu suna kallo. Wannan masifa na san ya dame mu, ya dame ku.
Ai ya damu kowa ma.
Ƴaƴanmu su suke sara suka, ƴaƴanmu su suke kidnapping, ƴaƴanmu su suke bandits, ƴaƴanmu duk su suke wannan abu. Yau in muna tafiya a hanya kwanaki can mun sani cewa ka yi tafiya a hanya a kama mata, a kama maza, a tura a ce a kawo kuɗi, a yi waye, duka cikinmu ne ya haifi wa'annan ƴaƴan, ba daga sama suka faɗo ba. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah subhanahu wataala ba zai zo ya gyara ba sai mun gyara abubuwan da yake kanmu.
Ƙwarai da gaske.
Idan ku haka ne, dole ba mu kaɗai ba, dole masu kallo ma mu yi gangami, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen wannan masifa, domin mu sani idan muna ganin wa'annan sara sukan ƴaƴanmu suna fita suna zuwa su yi, ƙarshe gidanmu zai dawo.
Ƙwarai.
Tun muna jin labari a titi na yara suna lalacewa, yanzu yayi wahala ki wayi gari in babu a cikin gidanki Anti Sala, to yana makota.
Akwai a maƙwabta ƙwarai da gaske. Akwai a dangi ma. Duka ana tare da su.
Wannan shine cycle ne wanda yana nan.
Cycle ne wannan. Kowa yana tare da abun nan ɗin ƙwarai da gaske.
So idan har kika ce bai dame ki ba, na ce bai dame ni ba, so tabbas mun ɗebo ruwan kashe kanmu.
Ai in muka ce maganan bai dame mu ba ma malama bata taso ba.
Yawwa, ha, ina ne?
Saboda duk yanda zaki je ki dawo, kin ga in muka duba misali za a ce ni ɗana baya ma ƙasan, baya karatu a ƙasan, ko ba daɗe ko ba jima zai dawo. In ma ba shi akwai waɗanda suke tare da ke yara ƙanana wadda kuma in kin ce na kau da kaina a kai, dole wata rana mu'amala zai haɗa su da su ko yaya ne, kuma dole wannan zai shafe ki.
Babban mu'amala.
In ma mun ɗauki misali malama muka ce eh ba ruwana, ba ɗana ba ne, ba ɗan ɗan uwana ba ne, amma addini fa.
A'a,
Ai addinin nan ya haɗa mu gaba ɗaya, dukkan musulmi ɗan uwan musulmi ne.
to ƴan uwantaka na addini ma wani lokacin, ai ƴan uwantaka na addini ma wani lokacin yafi na uwa uban ma.
Ko ba haka ba? Yawwa, to amma mutane sukan mance da wannan.
Yanzu wannan mutumin da ya taimaka yaron ba ƴan uwantaka na addini da makota ba ne? Shi yasa ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana gaskiya, ya ce ko fili zaka siya ko gida zaka siya, ka bincika waye makocinka.
To kin gani? Kuma ƙwarai.
Yau inda wannan mutumin da ya riƙe yaron ba makocin kirki ba ne zai riƙe shi, yau da shi yana shaye-shayen da zai ɗauki yaran nan ya riƙe su, da lalatacce ne zai zo ya riƙe musu yaran su mutane, sai da ya ɗauki ɗabi'a irin nasa.
Kin ga ba inda za a je. Ina. Sai dai a ɗauki ɗabi'a irin nashi, in ma ɗauka sai dai su ɗauki munanan ɗabi'u irin nashi.
Yawwa, ya ɗauka shi ma wataƙila yana ba su ƙwaya su je su sayar, su je su yi.
Ƙwarai.
Kuma yau dan lalacewa mun faɗa wannan abun, mun faɗa, mun sake faɗa, dalili ne yake sa ko yau yaushe a dawo da irin waɗannan abubuwa. Yau mun waye gari a sala a ce uwa wanda take ɗaukan ciki ita ne ta waye gari yau tana yawo, wani irin yawo, tana yawon shaye-shaye, tana yawon shaye-shaye tsakanin da Allah.
Ai to ta ina kuma kin ga tarbiyya zai zo.
Kin gani, kin gani?
Kin ga akwai wata ma wadda irin waɗannan yara masu shaye-shayen abin da zai baka mamaki ga soyayya irin ta ɗa da mahaifiya, amma yau aka zo aka ce wai ɗanta an kashe shi a irin wannan abin, ta ɗaga hannu tana godiya ma Ubangiji. Ai kin ga ba babban al'amari ba ne saboda kullum an yi sallama wai gaban ta faɗuwa yake yi saboda za a zo a ce mata yayi kaza yayi kaza.
Inna lillahi wa inna. Ni baki san kin ga irin wannan din.
To ran da aka zo aka ce yau an kashe ɗan nan, ta ɗaga hannu tana godiya ma mahaliccinta.
Allahu akbar.
To ai abun ba ƙaramin al'amari ba ne gaskiya.
To baki ji labarin wani yaro shi ma mai shaye-shaye ba, babansu ba shi da lafiya, yana ciwon kafa Anti Sala, kafarsa tana ko neman rubewa, sai aka ce ana neman kuɗin da za a yi aikin kafansa miliyan 1.
Ya nema duka inda zai samo miliyan 1 babu.
Babu.
Kina jin wannan? Ya nema inda zai samo miliyan 1 a gyara kafa, babu. Ƙarshe sai ya ce gidan da suke ciki zai je ya sayar da gidan. Idan ya siya, zai je siya musu ɗan ƙarami a ƙauye. In ya tafi ya siya musu ɗan ƙarami a ƙauye wanda za su samu, kar a ce ya mutu ya ba su ba gida.
Na'am.
Ya je ya sayar da gida miliyan 3 da wani abu. Bayan ya sayar da gida miliyan 3 da wani abu, sai ya je ya siya musu ɗan ƙaramin gida na miliyan 2 da wani abu a ƙauye. Sai ya ɗauki wannan.
Saura kuma na jinya.
A zai je siya kenan. Kuɗin ya ajiye kenan ma bai tafi kasan kenan. Ɗan ya tashi ya je inviting ɗin barayi su zo su ɗauki kuɗin.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Sai ya roƙe su, suna zuwa sai ya ce musu, "Dan Allah ina da magana." "Menene maganarka?" Ya ce, "Ba ni da lafiya ne, duk abin da za ku karɓa ku yi haƙuri ku karɓi wannan miliyan ɗin, ku bar ni da wannan in je in siya ma yara na gida, kar in mutu in ba su ba su da komai."
Allahu akbar.
Sai ya ce, "Kace yaranka eh, kace yaranka eh, kaza kaza." Ɗayan yaron da ya shigo aka cire mask, sai ga yaron, sai ya ce, "Wannan ɗanka ne?" Ya ce, "Inna lillahi wa inna," ya ce, "Ɗana ne."
Inna ilaihi raji'un.
Sai ya ce, "To za mu kashe shi." Yana kallon su baban suka ɗauki bindiga suka kashe shi. Bayan sun harbe yaron ya mutu, ya ce, "Baba, je ka da kuɗinka, je ka da kuɗinka." An kashe yaro ya kwanta. Washe gari bai ce komai ba, sai da yan unguwa aka ce yaro ya mutu jiya da daddare barayi sun zo sun kashe shi.
Sun kashe yaro.
Sai da aka je aka masa sutura tukunne, tara yan unguwa tas ya faɗa musu abin da ya faru.
Ya gaya musu ga abin da ɗan ya yi.
Ya ce, "Da na gaya muku da farko kafin a kashe ba za ku masa sutura ba, shi yasa na gaya muku."
Ba za
To kin ga irin wannan yaron ya zama hutu a wurin uban. To abin da muke faɗan kenan, Anti Sala, yau ƴaƴanmu da muke ganin ba za mu musu tarbiyya ba, wannan ya dawo kanmu.
Gaskiya.
Menene mafitan?
To gaskiya.
Mafitan shine mu ji tsoron Allah, amanan da Allah ya ba mu mu mai da hankali a kai.
Gaskiya ne.
Ƴaƴana ƴaƴanki ne, ƴaƴanki ƴaƴana ne, ƴaƴan masu kallo ƴaƴanmu ne, ƴaƴan gwamnati ƴaƴanmu ne, ƴaƴan sarakuna ƴaƴanmu ne, sarakuna ƴaƴanmu ƴaƴanku ne.
Haka ne.
Mu ji tsoron Allah, za mu tsaya a gaban Allah akan wannan idan ba mu kai mu hankali ba akan hakkin mutane zai kai mu jahannama. Allah ya tsare mu, wai yaz billah.
Ƙwarai da gaske. Allahumma amin. To malama, muna godiya da waɗannan a takaitattun bayanai, duba da cewa lokaci dai baya tsayawa akan mu, kullum dai muna yi abu ne a cikin lokaci. A waɗannan bayanai muna fata al'umma kun ji kuma za ku yi ƙoƙari wajen kiyayewa. Hakika tarbiyya abu ne wadda in ba shi al'umma ba za ta ci gaba ba. Muna fata za a yi ƙoƙari wajen inganta tarbiyyan al'umma, mu samu sahihiya ingantaccen tarbiyya, domin kada mu tsaya ga mahaliccinmu ranar da za a tambaye mu, domin dukkanmu masu kiwo ne kan abubuwan da aka ba mu. Masu sauraro, a nan za mu dasa aya cikin wannan tattaunawa a cikin wannan shiri na Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare ta kafar gidan talabijin na Sunna TV, leƙa gidan kowa. A madadin hukumar wannan gidan talabijin da kuma waɗanda suke kai kuma wajen kammaluwan wannan shiri, malama da muka gabatar, a Malama Juwairiya Usman Suleiman, ni Salamatu Labaran nake muku fatan alkhairi.
Usman Suleiman.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.